Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Halin da ake ciki yanzu haka tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Iran. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasashen wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu abubuwa masu muhimmanci da suke faruwa a waɗannan ƙasashe guda biyu, Nijar da kuma ƙasar Iran, wanda za mu kawo muku rahotannin kai tsaye ne domin ku ji abubuwan da suke faruwa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su masu mahimmanci dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Iran, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna ta maganganu dangane da irin al'amarin da yake faruwa tsakanin ƙasar Iran ɗin da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce kowa da kowa ya fito ya magana dangane da yadda yake ganin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa a halin yanzu, domin kasancewa mulkin soja mulki ne wanda talakawan ciki dole sai sun yi haƙuri da shi. Sai dai wasu da yawa a halin yanzu daga titi sun fito suna ta maganganu dangane da mulkin nasa. Haka zalika kuma mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce kowa da kowa ya daina irin abubuwan da yake yi domin ci gaban ƙasashenmu. Amma kasancewa mai sauraro, a halin yanzu babu abin da za a rage ballantana a daina. Wasu da yawa a yanzu haka maganganun da suke dangane da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shine ya raba kansa da ƙasashen Turawa, kai hatta ƙasar Iran da ƙasar Faransa to ta daina alaƙa da su, domin a kodayaushe matsala za ta iya afkuwa. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, to ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
A ce maƙiyinka ya gama sanin sirrinka, kai kuma baka san sirrinsa ba. Kamar yadda abu ne mai wahala, mai matuƙar wahala, yana matuƙar wahalar da su CIA da Mossad su gano cikakkun bayanan Iran, me take aiwatarwa, yaya shirin makamanta suke. Abu ne mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar wahala a gare su. Akwai wani jami'in diflomasiyya wanda aka taɓa magana da shi a ƙasar Jamus, yake cewa ya zauna a matsayin ambasada a Iran tsawon shekaru wurin shekararsa 7, bai gama aikinsa ba sai wurin shekarar 2005 ya fito daga ƙasar. Amma abin da ya iya ganowa shine Iran suna da wani birni a ƙarƙashin ƙasa wanda suka gina shi kuma suka tara makaman missile a cikinsa. Abin da yake iya ƙidayawa ko kuma yake iya hasashe a bisa abin da ya bincika na leƙen asirinsa, akwai missiles, irin kalan missiles ɗin da ba a gwada shi ma an ga kalan amfaninsa ba. Ya doshi guda 500,000 a cikin wannan rami shi kaɗai kawai. Wannan fa shekarar 2005 ya ba da wannan labarin, shekara 20 kenan cif da ba da wannan rahoto. Yan uwa, missile 500,000. Ba a samun cikakken wata ɗaya ko kwanan nan ma sai da ta bayyana wani birni na musamman da ta gina, shi ma sunan shi birnin missile. Sabo ne dal, an nuna wata fuska ce kawai aka tsallake lissafin. Bayanan sirrinsu yana da matuƙar wahala. Iran ce ta gina wani irin sansani a ƙarƙashin ƙasa, ta kira shi da suna Khatamul Auliya, Khatamul Anbiya.
Ta yi masa laƙabi da sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato Khatamul Anbiya, cikamakin annabawa, shine sunan sansanin. Wannan sansani iya da nisan tafiyar kilomita 500 a ƙarƙashin ƙasa. Idan ka shiga ba za ka taɓa cewa a cikin ƙarƙashin ƙasa kake ba. Sun kammala shi kuma sun buɗe shi, sun kuma fara gudanar da al'amuransa a cikinsa. Yaƙi faɗan zamba ne, kuma dolenka ka bi yaƙi a hankali duk tarin ƙarfinka. Dole ne ka bi shi a hankali. Lissafin yaƙi ya bambanta da lissafin faɗa tsakanin mutum da mutum, kamar yadda na sha jawo hankalinmu akan matsalar diflomasiyya. Muna kallon ƙawancen ƙasashe kamar ƙawancen mutum da mutum. Gaskiya ba haka ba ne ba. Diflomasiyya tana da bambanci da ragowar gurare, musamman diflomasiyyar da za a gina ta a daidai lokacin da ake cikin wani yanayi mai matuƙar wahala na ɓalkewar yaƙi. To za a iya yanke wani hukunci da kai a ganinka bai maka daɗi ba, amma kuma su jami'an diflomasiyya sun hango alfanun shi kuma sun gano illarsa, za su kauce masa duk yadda kake ganin cewa ya dace, saboda akwai makirci, akwai ƙwarewa da zuzzurfan tunani a cikin harkar diflomasiyya. Harka ce ko mu'amala ce da take buƙatar ilimi mai zurfi, ba kowane mutum ne yake iya fahimtar ta kai tsaye ba. Kada mutane su riƙa zaton ƙawance na ƙasa da ƙasa daidai ke da ƙawance irin na mutum da mutum. Akwai bambanci 'yan uwa, magana ce kawai ta buƙata. Abin da kake ganin zai yiwu sai ka ga bai yiwu ba, abin da kake ganin ba zai yiwu ba sai kuma ka ga ya yiwu. Wannan da a diflomasiyya abu ne mai wahala, mai sauƙin yiwuwa. Dan Allah mu waye, mu fahimci yadda siyasar duniya take, mu kuma gane yadda diflomasiyya take tafiya. Sannan kan mu ɗauka faɗa ake yi irin faɗa na mutane da mutum, da zarar ka dake ni bari in je in rama. A'a, masanin yaƙi da masani na tunani sosai baya ɗauka irin wannan matakan. Sai ya riga ya gama auna ƙarfinka, sannan ya tabbatar da in ya rama ba wani abu da zai biyo baya, ko kuma duk abin da zai biyo baya ɗin an riga an fi ƙarfinsa. To sannan sai a yi ramuwar a daidai lokacin da ya dace. Ɗan ƙaramin misali, yanzu 'yan uwa, da a ce Iran ta yi tuntuni ta mayar da martaninta da yake hannunta, da bai zama makami a hannunta ba. Shi kansa martanin makami ne a hannunta, kuma buɗaɗɗiyar dama ce a gurinta ta ci gaba da yaƙi da Isra'ila, da kuma cikakkiyar dama ta tunkarar Amurka. Misali, lokacin da aka ce an samu daidaito tsakanin Hamas, an kuma ƙara samun daidaito tsakanin Hezbollah, an yi sulhun yaƙi kenan ko? Sai aka kama yaƙin ya ƙare. Ita kuma Iran tana son ta ci gaba da wannan yaƙi, ta 'yanto wa'annan mutane. To da me za ta yi amfani gurin dawo da yaƙin ɗanye? Kun ga kenan a lokacin sai da ce to bar in yi ramuwa ta. Sai ta yi ramuwar da ba wanda zai iya haƙuri cikin Amurka da ƙasashen NATO. Kun ga yaƙi ya da sabo kenan. To amma in ta bar kayanta a hannunta ya zame mata ne kamar tanadi ne. Abuna dai yana nan, ina jira in ga halin da zai zama an kace mi a yaƙi, ta yadda ko da na ce na yi ramuwa ta ban da problem. Already cikin mutane na an samu waɗanda za su samu yaƙi ya ɓalle tsakaninsu wanda ba tunanin sulhu. To barin wannan abun a hannun Iran ba ta rama ba abu ne mai matuƙar alheri gare mu, domin buɗaɗɗiyar dama ce a hannunta ta riƙe yaƙin da kuma ci gaba da fuskantar yaƙi da Isra'ila. Kuma wannan shine abin da ya sa har yau yake ɗaga wa Isra'ila hankali, suke cewa a je a yaƙi Iran, saboda karfa Iran ta ce za ta yi martanin nan nata, wanda kuma hakan shine manufar da ake da buƙata, a ce za a yaƙi Iran ɗin. Idan ma ita Iran ɗin burinta ta yi gaba da gaba da Amurka, shikenan burin Rasha da China ya zo hannu, abin da suke buƙata kenan. Dama shi kullum Kim Jong Un iya saɗa hannu, iya saɗin lashi, iya lashe bakinsa, kullum burinsa kawai Pentagon yake son ya rusa. To ku dai fahimci yadda abubuwan suke tafiya, shirye-shirye ne wanda kowa ya san da yadda yake tafiya. Duk wannan haukan da Trump yake yi, ai yana sane da shi. Kuma dalilin da ya sa kuka je yana cewa zai cire wa Iran takunkumai, zai cire wa Rasha takunkumai, zai cire wa China takunkumai, za a daina faɗa, za a yi kaza, saboda ya san wancan plan ɗin in ya sake ya faɗa ya ta gama yawo kenan. To na dai ba ku waɗannan bayanan ne domin ku ƙara samun nutsuwa. Za a zo a yaƙi in Allah ya yarda. To ina fata dai an fahimci komai yadda yake, kuma ina fata za a ƙara samun nutsuwa, kuma wanda dai ya tsaya wa Allah, ai sai wannan duk na ba ku misali ne na yadda za ku fahimci wasu al'amura kawai. Amma ƙarfi mafi ƙarfi, ƙarfi mafi zama abin dogaro shine ƙarfin Allah. Ko da babu duka waɗannan ƙawance, ko da babu dukansu, wallahi tallahi babu yadda wannan kunzumin ƙasashe za su iya da wannan ƙasa, saboda ta tsaya wa Allah kuma Allah ya tsaya mata, babu yadda za su yi da ita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda duk ya dogara da Allah, Allah ya isa masa. Ko a yanzu, ko a yanzu, ko a yanzu za mu iya cewa Allah alhamdulillahi. Dukkanin maƙiya addinin Allah, dukkanin maƙiya addinin Allah da munafukai na kusa da nesa da dukkaninsu, yau Allah ya sanya musu firgici da tsoro na wannan jamhuriyar musulunci ta Iran.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Iran ɗin, wanda mutane da yawa a halin yanzu babban burinsu shi ne a kodayaushe a samu sassauci, haka zalika kuma a samu haɗin kai. Mutane da yawa a halin yanzu suna ta maganganu dangane da yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ya dace a ce ta ƙara raba kanta da wasu ƙasashe. Sai dai kuma shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, shugaba ne wanda a yanzu haka mutane da yawa za su ji tsoronsa. Haka zalika kuma ka san cewa duk wanda ya ga fuskarsa, musamman a cikin fim, ya san abin da yake yi, dole ya ringa kiyayarsa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro na san cewa za ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin cewa ya dace a ce ƙasar Jamhuriyar Nijar ta fi munzalin da take da shi a yanzu haka. Amma duk da haka mutane da yawa suna godiya dangane da yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya gyara wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Muna fatan Allah ya biya shi ladan. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.